Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Laraba 17 ga watan Zulƙada na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 3 ga watan Yuni na shekara ta 2026 a miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa ana sa ran Tinubu zai yi wa majalisun ƙasar nan jawabi a ranar 12 ga watan Yuni. Hukumar zaɓe ta fara bincike akan maganar da ake faɗa an yi mata kutse a cikin na'ura. Babban lauya ya ce yana fargabar wajen samun sahihin sakamakon zaɓe a shekarar 2027. Jami'an tsaron Somali sun kashe 'yan ta'adda na Al-Shabab da dama. Sunana Fatima Usman ɗauke da labarun. Ana sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai wa majalisun ƙasar nan jawabi a ranar 12 ga watan Yuni, a ranar bikin tunawa da ranar dimokuraɗiyya. Sakataren gwamnati akan ɓangaren yaɗa labarai Yomi Adenuga ya bayyana haka. Ya ce George Akume ya sanar da cewa ranar tunawa dimokuraɗiyyar ƙasar nan lokaci ne da zai baiwa 'yan ƙasar damar jinjinawa waɗanda suka sadaukar da ransu akan kafa dimokuraɗiyya a ƙasar nan. Kuma ya bayyana ranar 12 ga watan Yuni, ya ce rana ce ta tunawa da waɗanda suka taimaka dimokuraɗiyyar ƙasar samun ci gaba. Sauran abubuwa da za a gudanar a bikin tunawa da ranar dimokuraɗiyyar sun haɗa da ganawa da 'yan jaridu na duniya a ranar 4 ga wata, da gudanar da sallar Juma'a a ranar 5 ga wata, da yin addu'o'i a coci-coci ranar 7 ga wata, da gudanar da lacca a ranar 9 ga wata, da gudanar da shirin mata da matasa da zai gudana a ranar 10 ga wata, sai kuma jawabin da shugaban ƙasa zai yi a ranar 12 ga watan, da kuma walima da za a gudanar duk a yammacin ranar 12 ga watan Yuni. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta fara wani bincike akan maganganun da ake faɗa na wani ya yi mata kutse a cikin na'urar da take yin katin zaɓe, bayan wata bayanai da take samu akan wani ɗan takara da suka gudanar da zaɓen fidda gwani a Abuja. Kwamishinan hukumar ta ƙasa kuma shugaban masu yaɗa labarai da kuma kwamitin gudanar da yin katin, Muhammad Haruna, a bayanin da ya fitar ya ce hukumar zaɓe ba za ta ɗauki lamarin da sauƙi ba. Ya ce hukumar ta bayyana cewa banda batun gudanar da sabunta katin zaɓe, ta bai wa jami'an ta ikon kula da dukkanin na'ura da za su yi amfani da shi wajen yin rajistan da tura saƙonni da kuma ajiye dukkanin sabbin katin da aka yi domin ƙididdigewa. Ya kuma jaddada ƙudurin hukumar na kare martabar katin 'yan ƙasa da kuma kare martabar hukumar zaɓe. Wani babban lauya Charles Mekwunye ya nuna damuwarsa ta yadda ake ƙara samun siyasar fifiko ga hukumar zaɓe ta ƙasar nan, inda ya bayyana cewa abu ne mai wahala a fitar da sakamakon zaɓe na gaskiya a zaɓen shekarar 2027. Mekwunye ya bayyana haka ne a ranar lauyoyi na shekarar 2026 na shiyar Agbo, wanda aka yi wa taken muhimmancin ci gaban siyasar ƙasar nan da kuma yin zaɓe cikin gaskiya da adalci. Babban lauyan a manyan bayanan nasa da ya fitar ya ce dokar ƙasar nan ta ba da izinin ɗauka mutumin da ya cancanta ya zama shugaban hukumar zaɓe, amma hukumar zaɓen ta kasa gudanar da zaɓen da 'yan Najeriya za su yarda da shi. Ya ce idan kuka duba yawancin manyan hukumar zaɓe ba su da ƙarfin gwiwa yi ma iyayen gidansu maganar da ta kamata, saboda yawancin manyan 'yan siyasar duk iyayen gidan nasu ne. Gwamnatin jihar Zamfara ta tallafa wa mata da ƙananan yara mata masu ɗauke da lalura da sauran wasu ƙungiyoyin mabukata sama da miliyan 1 a faɗin jiha. Kwamishinan kula da harkokin mata da ci gaban al'umma Aisha MZ Anka ta bayyana haka A lokacin gudanar da wani horo na kwana 3 da kuma cike shekaru 5 na horar da mata jihar Zamfara da ya gudana a jihar Sokoto. Kwamishiniyar, wanda babban sakataren hukumar Garba Aliyu Gayari ya wakilce ta a wurin, ya ce tallafawa karatun mata da tallafa musu da kuɗi zai taimaka wajen inganta rayuwarsu da kuma kawo ci gaban al'umma. Ta ƙara da cewa gwamnatin Dauda Lawal ta mai da hankali ne wajen fidda tsarin da zai tallafa wa mata wajen gudanar da harkokinsu na ci gaba, kamar su harkar ilimi da noma da kiwo, lafiya da kuma shugabanci a siyasa. Tun da farko, ɗan kwangilar da aka baiwa aikin horarwa Damaris Uja ya ce hukumar kula da harkokin mata na gwamnatin jihar Zamfara ne ta ɗauki nauyin horar da mata da matasa na jihar Zamfara domin su samu damar cin gashin kansu da kuma kawo wa jihar ci gaba. Gwamnatin tarayya ta mai da hankali ne wajen inganta makarantun ilimin ƙasar nan da samar masu kayan zamani a ƙoƙarinta na inganta harkar karatun ilimi a faɗin ƙasar nan. Ƙaramar ministar ilimi Suwaiba Sa'ad Ahmad ta bayyana haka a lokacin da ake bikin miƙa takardar kammala aiki a Abuja. Ta bayyana cewa mai da makarantun ilimin ƙasar nan na zama ba ƙaramin ci gaba zai kawo ba a harkar koyarwa a ƙasar nan. Ta ƙara da cewa aikin, wanda za a gudanar da shi a ƙasashe kamar su Burkina Faso, Kamaru, Chadi, Mali, Mauritania da kuma Najeriya, yana da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya na ƙoƙarin aiwatar da ƙudurinta na tallafawa ɓangaren karatun ilimi koyarwa a faɗin ƙasar nan. An bayyana cewa samun lasisi da gidajen rediyo suke a faɗin ƙasar nan yana ɗaya daga cikin babban ƙalubale da ake samu, musamman yadda wasu tashoshi suke yaɗa al'adunsu da sauran wasu abubuwan da zai iya kawo ruɗani. An bayyana cewa kafafen yaɗa labarai sun gudanar da ayyukansu a ɓangarori da dama a faɗin ƙasar nan, wanda ya haɗa da tashoshin rediyo na FM da kuma AM da kafafen sada zumunta da dama wanda suke watsa shirye-shiryensu. Wannan sabon lamarin watsa labarai da ya taso ba ƙaramin koma baya yake kawo wa harkokin sadarwa ba, inda ya kamata a ce kafafen sadarwa ya kamata su samu tsarin yadda ya kamata na watsa shirye-shiryen nasu. Ana sauraron labarun ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta a jihohin Kaduna da kuma Zamfara. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Dakarun jami'an tsaro sun gudanar da wasu samame a wasu yankuna da ke jihar Benue da Taraba, wanda ya sanadiyar kashe 'yan ta'adda huɗu da kuma ceto waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma lalata wuraren safarar miyagun ƙwayoyi. Jami'an sun bayyana cewa an gudanar da samamen ne da samun haɗin kan jami'an da kuma wasu masana ƙwararru akan harkar tsaro domin lalata maɓoyar 'yan ta'addan, kamar yadda manyan jami'an suka faɗa. Sun ce dakarun sun yi musayar wuta ne da 'yan ta'addan, wanda ya sanadiyar kashe guda huɗu daga cikin 'yan ta'addan da kuma ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Duk a harin da aka kai, dakarun sun gano wani wuri da ake safarar ƙwayoyi a jihar Benue da ɓangaren jihar Taraba. Dakarun jami'an 'yan sandan jihar Zamfara sun ceto wasu yara guda uku da aka yi garkuwa da su a dajin Bingi da ke ƙaramar hukumar Maru. Kamar yadda jami'an suka bayyana, sun ce waɗanda aka ceto sunayensu sun haɗa da Yusuf Ibrahim, sai Bashir Yusuf da kuma Mubarak Ibrahim. Jami'an sun ce mutanen sun yi ƙoƙarin tserewa daga inda 'yan ta'addan suke ajiye su, amma daga bisani jami'an tsaron sun kuɓutar da su. Jami'an 'yan sandan sun ce waɗanda lamarin ya faru da su yanzu haka an kai su asibitin gwamnati inda ake kulawa da lafiyarsu. An kuma bayyana cewa waɗanda lamarin ya faru da su an miƙa su zuwa ga hannun shugaban ƙaramar hukumar ta Maru, Honorable Muhammad Bello Jabaka.
domin ya haɗa su da iyayensu. An yi kira ga gwamnatin tarayya da ta baiwa jami'an tsaro kwanaki 90 su kawar da 'yan ta'adda da suka addabi ƙasar nan ko kuma su ajiye aikinsu. Babban malamin addinin Kirista, Pastor Enoch Adeboye, ya yi wannan kira inda aka wallafa shi a faifan bidiyo ta shafinsa ta yanar gizo, inda yake nuna damuwarsa akan ƙarin samun rashin tsaro da ya addabi al'ummar ƙasar nan da kuma yin kira da a yi gaggawar kama duk wanda yake da hannu a lamarin. Da yake bayyanawa ga gwamnati, babban malamin addinin Kiristan ya ce shugabannin jami'an tsaro su ne suke da alhakin duk wani rashin tsaro da ya addabi ƙasar nan. Adeboye ya ƙara kira ga gwamnati da ta yi ƙoƙarin kama duk wanda yake da hannu wajen tallafawa aikin ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar addinin Kirista ta Najeriya ta bayyana ranar Lahadi 14 ga watan Yuni shekarar 2026 a matsayin ranar karrama waɗanda hare-haren 'yan ta'adda ya shafa da kuma sauran waɗanda munanan abubuwa ya same su a faɗin ƙasar nan. Shugaban na CAN, Archbishop Daniel Okoh, ya bayyana haka ne bayan kammala wani taron ibada na shekarar 2026. Ya bayyana cewa addu'a kaɗai ba zai magance wannan lamarin da ya addabi 'yan Najeriya ba, ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su yi addu'o'in kwana 3 daga ranar 12 zuwa ranar 14 ga watan Yuni domin neman taimakon Allah akan magance matsalar tsaro da ta addabi ƙasar nan. Oko ya kuma ƙara kira ga gwamnati da ta yi ƙoƙarin ƙirƙiro da 'yan sandan jihohi cikin gaggawa domin magance matsalar tsaron ƙasar nan. Da samun haɗin gwiwar dakarun ƙasashen waje, ƙasar Somaliya ta yi nasarar kashe 'yan ƙungiyar Al-Shabab guda 28 a yankin Hiran da tsakiyar Shabelle. Manyan dakarun ƙasar Somali sun bayyana cewa manyan 'yan ta'addan da suke yankin Hiran kamar su Abdulrahman Abdul Muttalib yana cikin waɗanda aka kashe a harin. Sun ƙara da cewa Mutallib yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kitsa harin ta'addanci a yankin garin Bulo Burde da Jalalaqsi. Kamar yadda jami'an suka bayyana, sun ce sun samu wani labarai ne daga wasu masana akan cewa sama da 'yan ta'adda 70 suka tunkari yankin garin Masajid Kali Gadaud ɗauke da manyan makamai da bindigogi domin su kai hari. Shugaban 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, Wilfred Ndidi, ya haɗu da sauran 'yan wasan ƙungiyar a garin Wrocław a game da wasan zumuntar da ƙungiyar za ta yi da ƙasar Poland a yau Laraba. Ndidi da sauran shahararrun 'yan wasan kamar su Moses Simon da Akor Adams dukkaninsu an bayyana sunayensu a cikin waɗanda za su buga wasan, kuma yawancinsu ba su a cikin 'yan wasan da mai horar da ƙungiyar Eric Chelle ya yi amfani da su wajen lashe kofin Unity. Yanzu haka dai 'yan wasan sun isa babban birnin ƙasar Poland kuma sun gudanar da atisayensu na farko a filin wasan na Polonii Wrocław, duk a cikin shirin su na wasan sada zumunta. Mai magana da yawun ƙungiyar, Promise Efoghe, ya ce yanzu haka 'yan wasa 18 suka isa ƙasar Poland, amma 16 ne kaɗai suka fita atisayen. Ƙarshen cikakkun labarun kenan. A madadin wanda ya tace, Muhammad Tukur, Fatima Usman da na karanto nake cewa mu zama lafiya.